Assalamu alal Hussein wa ala Ali ibn al-Hussein wa ala aulad al-Hussein wa ala ashab al-Hussein wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da ƙara kasancewa da ku a cikin shirin mai suna Tauraruwar Ashura. Shiri ne dai kamar yadda kuka sani wanda yake kawo mana irin gudunmawoyin da mata suka bayar a cikin waƙiyar Ashura. Tare da ni mai gabatar muku da shirin na kuma babbar malamin Malama Asiya. Malama, muna muku barka da zuwa a cikin wannan shiri na mai albarka.
Yawa, barkanmu dai.
To sannun ku. To malama, a zaman da ya gabata mun muku tambaya, to kuma sai lokaci ya mana halin sai ya zama ba ku ƙarasa mana ba. To insha Allah za mu so ku ɗaura mana daga inda kuka tsaya.
To insha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. To a zaman da ya gabata kamar kun mana tambaya ne akan yaya ɗabi'u na Sayyida Sukaina ya kasance, kuma yaya ta zamanto daga garin Madina zuwa Karbala. To muna magana ne akan ɗabi'un nata wanda za mu iya faɗan wasu ne sakamakon matsayinsu da darajarsu da Allah ta'ala ya ba su. Na farko mun ce Sayyida Sukaina ta kasance mai zikirin Allah da bauta mishi da sallama mishi. Sannan kuma ta kasance mai juriya da dakewa akan duk abin da Allah ta'ala ya ƙaddara musu komai kuma ya jarraba su da shi, kamar abin da ya shafi shi babban al'amari na waƙi'ar Karbala, ba tare da gazawa ko ƙosawa ko nuna rauni ko raki ba. To halinta na gaba shine ta kasance wacce ta sallama wa imamin zamaninta. Ta kasance wacce ta sallama wa imamin zamaninta na yi masa biyayya.
Na'am.
Saboda alamar sallama wa Allah ta'ala shine alamar sallama wa Allah ta'ala shine sallama wa imamin zamaninta. Tunda ya ce ga abin da yake fuskantar su domin ceto wannan addini, to shine su fita daga garin Madina su tafi har aka je Makka. Bayan lokaci suka kama hanyar Karbala tare da yada zango da dukkan abin da ya faru da suka je Karbala, domin ya fito ya nuna mana cewa dole ne mu yi bara'a ga azzalimi, ba kowane shugaba za mu bi ba, in ba haka ba zai batar da mu daga kan tafarki madaidaici, ya jaddada addinin kakansa. Ba ya fito ne don neman matsayi ko wani abin duniya ba. To wannan abin da imaminta ya ce mata mahaifinta ne, amma kuma a ɓangare guda imaminta ne, ta yi masa biyayya, ta sallama, suka fito tare. To sallama wa imam sallama wa Allah ta'ala ne. Shi yasa ma dole imamai ko a'imma ko annabawa alaihimussalam su kasance ma'asumai, saboda Allah ta'ala ya ce mana mi musu biyayya ne, kuma biyayyan nan ba tare da wani sharaɗi ba. To in ba su yi zamanto ma'asumai ba, kin ga me zai faru? Za su iya ɗora mu akan kuskure. To wanda ko ya san manzansa ko ya san jagoransa, ya san imamin shi wanda zai ja ragamarsa zuwa ga Allah ta'ala, ya gane shi, ya tantance shi, ga zai sallama mishi ne. To ɗaya daga cikin ɗabi'u na Sayyida shine akwai wannan sallama wa imamin zamanin ta. Sannan akwai rashin tsoro dangane da azzalimi. Ba sa jin tsoron azzalumai. Wanda kawai suke nuna wa tawadu'unsu da khushu'insu shine Allah ta'ala. Shi suka sallamawa. To duk wanda ya sallama wa Allah ta'ala da dukkan a dukkan al'amarin shi, to ba za ka same shi yana tsoron azzalimi ba. Ba ma su Ahlul Bait alaihimus salam ba, muka duba shugabanninmu ko malamanmu a tsawon tarihi, za mu ga cewa duk inda wani mabiyi na Ahlul Baiti yake na hakika, to fa shi baya yi wa azzalimi saranda. Saboda wannan sunna ce da suka koya mana. Idan kai wa azzalimi saranda, to zai kaskantar da kai, za ka rasa duniyarka, za ka rasa lahirarka. Zai kaskantar da kai, ya wulakantar da kai, ko kuma ya batar da kai, ko ma ya kashe ka a zillace. Yawwa, to babu wannan tsoro ɗin. Duk inda ka samu Ahlul Bait alaihi salam da mabiyansu na hakika, ba sa shakka azzalimi.
To ɗaya daga cikin halayensu kenan, ba sa jin tsoron duk wani azzalumi. Ya yi zaluncin shi, ya cika bakinsa, ya yi kururuwarsa, duk iya duniya ne.
Lallai.
Yawwa, ba koman komai ba ne. Su dai Allah za su bi. Ƙarshen ta shine ai ya kashe su kamar yadda ya kashe su ko ya yi gunduwa gunduwa da su, ya musu duk abin da yake so.
Lallai kam.
To shikenan, daga nan ya wuce. Kuma sunansu shi ya ɗaukaka.
Lallai.
Amma kuma sunan azzaluman ba za ka ci ga inda suke ba. Ko ba haka ba, wanda zaka zai ce maka yanzu ga kabarin Yazidu misali.
Lallai kuwa.
Kila Mu'awiya yana da kabari, amma wanda za ce maka ga kabarin Yazidu babu shi. Yauwa, babu shi, a wulaƙance ya Allah ta'ala ya halakar da shi, ya bar duniya. To amma fa Ahlul Bait duk waɗanda ya musu wannan abu, kama daga shi Imam Hussein da dukkan sahabban shi da zuriyarsa waɗanda suka yi shahada ne a Karbala, ko ma waɗanda daga baya suka shahada suka koma ga rahamar Ubangiji, kamar ita Sayyida Sukaina ko Sayyida Zainab. In gani duk an san inda suke, ya zama guri ne na ibada, guri ne na tuna Allah da sauransu. To wannan rashin tsoro ɗin ba ma kawai Sayyida ba, a'a, sun ma gadarwa dukkan mabiyansu na haƙiƙa ba za su sallama wa wani azzalimi, fasiki, fajiri, maƙiyin Allah ba, komai duk abin da zai musu kuwa.
Lallai kam.
Yawwa. To akwai wannan. Sannan akwai ta da shija'a da izza da girma. Shine ƙarfi, ƙarfin zuciya, ƙarfin ruhi, izza wanda ba a ƙasƙance suke ba, ba a wulaƙance suke ba, a'a, da izzarsu da girmansu da kuma ƙarfin ruhinsu.
Na'am.
Ta yanda babu wani wanda wai zai ce zai wulaƙanta su ko zai ƙasƙantar da su, babu wannan. Sannan tana da ilimi da kyawawan ɗabi'u da kamaloli na ɗan adam.
Na'am.
Kamaloli na ɗan adam. Ma'ana tana da ilimi. Kin ga kenan in za mu ce za mu koyi da Sayyida Sukaina a nan shine, yana da kyau mu san ilimi a ƙashin kanmu ne, ko ilimin da ya shafi Ubangijinmu, ilimin da ya shafi addininmu, ilimin da ya shafi zamaninmu.
Na'am. Na'am.
Yana da matuƙar muhimmanci da kowane zamani yana da nashi ilimi. Kowanne akwai yanayin da ya tafi da shi. To tana da wannan wayewar. Saboda ilimi shine fitila da zai nuna wa mutum hanyar da ya kamata ya bi ba tare da ya saka ƙafa a wajen kuskure ba.
Na'am.
Sannan kuma ta kasance tana da kamaloli na ɗan adam.
Na'am.
Kamaloli na ɗan adam shine idan an ga mutum yana da wannan ɗabi'un za a ce ai wani mutumin kirki ne. Ko ba haka ba ne?
Lallai kam.
Ba wanda ya saɓa wannan ba. In mutum ba a gan shi da wannan ba a ce wannan ba kamalolin ɗan adam, wani ma na dabbobi ne.
Lallai kam.
To misali mutum yana da gaskiya a ce ai wani ai mutumin gaskiya ne, ba za ka je yana faɗan ƙarya ko wani abu mai kama da haka ba. Ai wane mutumin ne mai taimakon al'umma.
Na'am.
Ai wane mutum ne mai tausayi, mai jin ƙai, yauwa, mai son mutane, mai kyautata wa mutane.
Na'am.
To shine kamaloli na ɗan adam wanda duk wanda ya kalle shi zai faɗi alkhairi gare shi, kuma wanda zai sa mutum ya shiga aljanna.
Na'am.
Yauwa, kyawawan ɗabi'u, kyawawan halaye wanda in an ga mutum wani ma, wasu ma saboda kyawawan ɗabi'un su ga ana ce musu 'yan aljanna saboda kyan halinsu a cikin al'umma za ki ga haka.
Lallai kam.
Amma wani halin shi za ki ga ana tir da halin shi kenan ba shi da kamaloli na ɗan adam.
Lallai kam. Lallai kam.
Yauwa, kamaloli na ɗan adam shine wanda idan an ga mutum za a yabe shi kuma za a yi masa fatan zai iya shiga ga rahamar Ubangiji. Wanda ba haka ba, ba za mu ce masa kamala. Misali mai kuɗi ne talaka ne.
Lallai kam.
Idan mutum yana talaka ko yana mai kuɗi za a ce zai shiga aljanna? A'a. Mutum yana da mata ko ya yi aure ko bai yi aure ba za a ce ba. Ko kuma mutum yana da 'ya'ya ko ba shi da 'ya'ya ba za a ce a'a.
Eh.
Wanda yake da 'ya'ya ɗan aljanna ne. Wanda kuma ba shi da 'ya'ya ɗan wuta. Kin ga ba za a ce haka ba ko? To shi ake nufi da kamalolin ɗan adam.
Lallai kam.
Duk abin da in aka gani za a ce a wannan insha Allahu ana masa fatan shiga rahamar Ubangiji. To sannan kuma saboda wannan kyawawan ɗabi'un na Sayyida Sukaina har ake mata laƙabi da khairun nisa.
Eh.
Wato alkhairin mata, ko kuma irin a ce tauraruwan mata a kyan hali da ɗabi'u.
Na'am. Eh.
Kisan tauraron cikin abu ma kala kala ne. Wani a ce a tauraruwan mata ce a kyau, wata tauraruwan mata ce a kuɗi, wata a ilimi, wata a'a.
Eh.
Abin da ake nufi a nan na Sayyida Sukaina khairun nisa a cikin kyawawan ɗabi'u da kyawawan halaye, ana mata wannan laƙabi ɗin.
Na'am.
Yauwa, da khairun nisa. Sannan kuma haƙuri Da juriya da neman yarda Allah, wanda duka wannan za mu gani akan abin da ya shafi shi al'amari na Ashura, inda muka ga Sayyida Sukaina da tana da wannan ɗin. To wannan kenan kaɗan daga cikin halaye na Sayyida Sukaina salamullahi alaiha.
Na'am. To sannan ku malama, muna godiya. Allah ya saka da alkhairi. Sai kuma ɓangare na gaba kan tambayar mu, inda muka ce kuma ya ta kasance daga Madina har zuwa Karbala.
Yawwa, to abin da za mu iya cewa a dunƙule a amsar wannan tambayar shine da Imam Husaini alaihi salam ya ga rauni ko gazawa a tattare da Sayyida Sukaina, to da ba zai ɗauko ta daga Madina har su taho Karbala har ta fuskanci wannan musibu da waƙi'o'in da suka afku a wannan rana ɗin ba.
Na'am. Na'am.
Saboda duk wanda yake da raunin imani ko raunin taƙawa da rashin ƙarfin ruhi, ba ko ba zai taɓa iya jurewa waɗannan musibu da suka faru a wannan rana ta Karbala ba.
Na'am.
To saboda haka wannan juriyar da ya san Sayyida tana ɗauke da shi ya sa shi ya ɗauko ta ba tare da wani shakka a ciki ba.
Eh. Na'am.
Tun daga hanyarsu daga garin Madina har suka zo garin Makka, wanda suka yada zangon ɗan lokaci, sannan suka ɗau hanyarsu ta Karbala zango bayan zango.
Na'am.
Akwai haƙuri da juriya da kuma ne wannan yarda Allah ɗin da sallamawa duk ya gama komai, da kuma yarda da mahaifinta da kuma sallama mishi.
Eh. Na'am.
To bata nuna gazawa, bata nuna rauni ba, bata nuna ƙosawa, bata nuna gajiyawa ba.
Eh.
Dan ba da ban haka ba, da jurewa musibu da suka afku a Karbala abu ne mai girma. Mu ga cewa mu mutane idan ana faɗan tarihin abin da ya faru a Karbala, ko kuma ana karantawa, mutum ya karanta a littafi ko ya wani bincike ya gani, sai kiga wasu ma ba sa iya jurewa abin da ji suka yi ko karantawa suka yi.
Mm. Eh.
Sai kiga mutum yanayinsa ya rikice, ya canja, duk ya fita hayyacinsa saboda abin da ya faru na tashin hankali da babban musibar da a cikin ziyarar Ashura muke karantawa ba a yi ta ba, babu musibar da ta kai wannan girma.
Eh. Na'am. Eh.
Yauwa. Ko kuma ita Karbala kafin ta ba a yi irin ta ba, bayan ta ma ba a yi ba.
Na'am.
To wannan kawai mutum ji ya yi ko kuma siffanta masa aka yi aka ji, kuma duk sanda aka siffanta ba kamar wanda yake shi gani ya yi ba.
Eh. Lallai kam.
Yauwa, wanda shi gani ya yi ba za a taɓa kwatanta shi da wanda ji ya yi ba. To wani kawai ji ya yi saboda wannan muhabba ɗin da mawadda da mutum yake da shi da Ahlul Baiti, za ki ga cewa ya shiga wani irin yanayi.
Lallai kuwa.
To ballantana, to wannan kenan a taƙaice.
Eh. Na'am. To sannun ku malama. Sai kuma tambayar da take ce mana yaya Sayyida Sukaina ta kasance lokacin waƙiyar Karbala da kuma bayan waƙiyar Karbala.
To ita amsar kusan duk yana komawa ne ga juriya da kuma haƙuri.
Eh.
Su iyalan wannan gida na annabta da yake sun samu cikakkiyar tarbiyya kuma akan tafarki na Allah ta'ala da tare da cikakken ilimi akan yanda za su bauta wa Allah ta'ala da yanda za su sallama mishi da kuma yanda za su zamanto masu haƙuri da juriya idan sun fuskanci wani abu.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kamar yadda Sayyida Zahra salamullahi alaiha tun Sayyida Zainab tana wannan shekarun nata kaɗan ta fara horata da kuma tarbiyyantar da ita akan abin da za ta fuskanta ranar Ashura, domin ta shirya ta, ta shirya ruhinta, ta shirya imaninta da taƙawarta, ta tarbiyyantar da ita akan wannan, da kuma sallama wa Allah ta'ala da imamin zamaninta ta lokaci idan ta zo kar ta zamanto cikin masu rauni ko wanda za su gaza.
Mm. Na'am. Na'am. Eh.
To haka iyalan wannan gida suke.
Mm.
To su sun kasance tun a haka an riga an tarbiyyantar da su, an kuma ɗora su akan wannan cewa duk wani abu da za su iya fuskanta to su zamanto masu juriya da haƙuri. To abin da yake a bayyane ne, abin da yake a bayyane ne, duk waɗanda suka halarci wannan al'amari na ranar Ashura, ko daga maza ko mata ko masu shekaru kaɗan ko kuma wanda suka mayyanta, duk abin da yake nunawa kenan.
Na'am. Eh. Na'am.
Shi yasa Imam Hussein ya sha faɗa musu cewa shi wannan tafiya da zai yi ba wai Zai je ne ko don neman ya samu mulki, ya kafa daula da sauransu.
Eh.
A'a, wannan tafiya ce ta wanda ba za su dawo ba. Idan suka je duka za su yi shahada ne domin ɗabbaka addinin Allah.
Mm. Mm.
Ya sha faɗa. Shi yasa a tahowarsa waɗanda suka biyo shi ma domin su samu wani abin duniya.
Na'am.
Ko Imam Husaini ya karɓi shugabanci ko ya karɓi kalifanci, kamar yadda mutanen Kufa suka turo masa wasiƙu akan ya zo ya ja ragamar addinin Musulunci.
Eh. Na'am. Mm.
To sun ɗauka idan ya zo zai samu wata daula ne, a ba su matsayi su zama wasu fadawa ko kuma a ba su abin duniya.
Mm. Na'am. Eh.
To Imam ya sha gaya musu haka, shi yasa suka yi ta raguwa akan hanya.
Eh.
Wanda ya ga eh tabbas haka ne, musamman akan hanyarsa da ya taho aka kawo masa labarin an kashe Muslim bin Aqil, ko kafin nan ma an kashe Hani, ko ba haka ba.
Mm. Mm. Mm.
To sun ta raguwa, sun ta raguwa saboda sun gane a'a to fa wannan abu za a je ne ba duniya ba ce, yauwa sadaukarwa ne.
Eh. Eh. Ba mulki aka je nema ba. Mm.
Za a sadaukar ne domin a ceto addinin Allah ta'ala ya isa ga na baya.
Na'am.
Idan aka bar shi fasiki fajiri ya yi mulki wanda a zahiri yake fasikanci da fajiranci da saɓan Allah ba tare da jin wani haufi ba.
Mm. Mm.
In mahaifinsa ma baban shi Mu'awiya shi ya ringa jin kunya, yana kiyaye zahiri, ko baɗini bai kiyaye ba zai kiyaye zahiri, ya yi sallah ba zai sha ya shaye-shaye a gaban mutane ba, ya nuna dai shi yana da addini a zahiri, amma shi a zahirin ma bai nuna ba.
Na'am. Mm. Mm. Na'am. Mm.
To Imam Hussein ya zo ya tantance mana cewa wane ya kamata mu bi. To dole ne ya zamanto akwai sadaukarwa, shi yasa Imam Hussein ya sadaukar.
Mm.
To duk sun san da haka ya gaya musu.
Na'am.
Saboda haka abin da za mu gani a tattare da duka Ahlul Baiti ba kawai ma sai da su kai na ba wannan karɓar abin da Allah ta'ala ya ƙaddara musu da kuma juriya da sallamawa da haƙuri a wannan waƙi a Karbala.
Eh. Na'am.
Abin da za mu gani kenan har bayan waƙi a Karbala har dawowarsu Madina, abin da za mu gani kenan.
Eh.
To ta sallama wa Allah ta'ala ne sayyada domin a ceto wannan addini ɗin.
Mm.
Yawwa, babban saƙon shine ta sallama wa Allah, ta yi juriya, ta yi haƙuri domin wannan addinin ya samu ya ceto.
Na'am.
Yau kamar yadda malamanmu suka sha faɗa, ba don wannan waƙi'ar ba da juriyar da Imam Hussein alaihi salam ya yi, to da addinin nan bai iso gare mu ba.
Mm. Na'am.
Sai mu ɗauka kowane fasiki fajiri ma zai iya zuwa ya mulki al'ummar musulmi, kuma dole su shiru su sallama mishi, ko da ko zai ɓatar da su daga hanyar gaskiya.
Lallai kam. Eh.
To wannan kenan a taƙaice insha Allah.
Mm. To sannan kuma malama muna godiya. Allah ya saka da alkhairi. To malama muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. To masu kallon mu duka duka a nan ne lokaci ya mana halinsa. Insha Allah ku tarbe mu a zama na gaba. A madadin ni da nake gabatar muku da shirin da kuma babbar malamin muke ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.